Wassalatu wassalamu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan tasha ta mai ta albarka, Africa TV 3. Cikin shirinmu mai taken rayuwa da Alkur'ani, shirin da kowace kowane lokaci muke samun dama nan tattauna da babban malamin mu Sheikh Dr. Amin Ismail a wannan zauri. Akan kalla, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda tattauna mu ta saba ko wannan shirin namu ya saba, malam yakan zo mana da tsaraba ne, kuma ita ce wadda mai ake mata matashiya ko mu tattauna a kanta.
Na'am.
A wani tattauna abubuwa da masu tarin yawa, wasu ya zama ba zan ma iya jero su ba.
Gaskiya.
Kwarai da gaske, alhamdulillah, shiri yayi albarka. To ban san yau da wace tsaraba aka to mana ba, akar makalla.
Masha Allah. To, alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Da yake rayuwa muke tare da Alkur'ani, kuma sunan shirin kenan, kuma al'amuran da ake tattaunawa ɗin kenan.
Na'am.
Don haka a yau abin da ya kamata mu rayu da shi shine azzikir, wato ambatan Allah Maɗaukakin Sarki, zikirullahi ta'ala.
Na'am. Ambatan Allah. Na'am, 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 na'am.
Kuma taken da muka ɗauko, sai muka ɗauko daga cikin Alkur'ani, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wala zikirullahi akbar.
Na'am. Suratul Ankabut kenan.
Ankabut, na'am, ƙwarai kuwa.
Na'am, na'am, masha Allah.
To don haka akan wannan ne insha Allahu ta'ala nake fatan ya zama a tattaunawar tamu ta yanzu.
To masha Allah, alhamdulillah. To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji dai irin tsaraba yau da malai to mana ita, wato ambaton Ubangiji subhanahu ta'ala. Yau a nan za a dabbaje mana bayanai insha Allah ta'ala.
Masha Allah.
Wato za a ɗauko mana ambaton Allah, to abubuwa dai da yawa tunda aka ce ambaton Allah, kuma na ji malai ya buɗe da wala zikrullahi akbar.
Lallai kam. Akbar.
Kaga daga jin an ce wala zikrullahi akbar an san abin babba ne.
Na'am.
Wato ambaton Allah subhanahu ta'ala. To akar maka Allah, kamar inda muka sabo idan saba, akan fara ne da bayani na shi menene ma ambaton Allah, me ake nufi da ambato ko ambaton Allah subhanahu ta'ala.
Na'am.
Na san za ana nan an kasa kunne za a ji me malam zai ce.
To idan abun nan aka ce azzikir, tunda shine abun nan lafazin da yake ya zo a cikin Alkur'ani ɗin, wanda kuma shine lafazi na Larabci ɗin.
Na'am. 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 Na'am.
In aka ce azzikir ko in aka ce azzikra, to ana nufin duk abin da yake saɓanin mantuwa.
Na'am.
Abin da ake nufi da shi kenan. Wannan a yare na Larabci kenan.
Na'am.
Yauwa, idan aka ce azzikir ko azzikira, to ana wato nufin abin da yake ya saɓawa mancewa.
Na'am.
Shi yasa aka ce fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qaumi zalimin.
Wa alaikum. Na'am.
Yauwa, wa imma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qaumi zalimin.
Ma alqawmi zalimin. Na'am.
Yauwa, da a ce misali shaiɗan zai mantar da kai ka zauna tare da waɗanda yake suke kutsawa cikin ayoyin Allah, to bayan ka tuno, ma'ana abin da yake saɓanin abin nan ɗin naka kenan, saɓanin mantuwa ɗin kenan, to yauwa, to kada ka zauna tare da waɗanda yake azzalumai ne su.
Na'am. Na'am. A mantuwa. Eh, sai ka tuna. Na'am. Masha Allah, alhamdulillah.
To kaga kenan a nan wajen, wato in muka ce zikiri a yare asalinsa kenan, ma'ana abin da yake zai tuno maka da abin da ka manta, tuno abin da yake ka manta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma kuma ma'anarsa ba iya wannan ba ne kaɗai.
Na'am.
Kamar yadda misali in muka koma a shari'ance za mu ga cewa ba iya ma'anonin, ba iya ma'anar zikiri ba kenan. Ba wai iya tunowa ba ne.
Na'am.
Tunda wataran tunowa, yauwa, tunowa zai iya kasancewa aiki ne na ƙwaƙwalwa kaɗai, ba tare da mutum misali ya yi tasarrufi da furuci ba ko wani aiki nasa.
Yana ƙunshe da wasu abubuwan. Haka, haka. Ya furcin wani abu haka. Na'am. Gaskiya ne.
Amma kuma a yadda ya zo misali a shari'a, za mu ga cewa zikiri ya ƙunshi abubuwa da yawa.
Na'am.
Ya ƙunshi sallah. Wannan sallah da muke yi zikiri ce.
Na'am. Na'am.
Ya ƙunshi addu'a, mutum ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, shi ma zikiri ne.
Haka fa. Ƙwarai.
Ya ƙunshi ma'ana biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki, godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, yin tasbihi, karatun Alkur'ani, yi wa Allah kirari.
Shi ma. Wato zikirin ba wai kaɗai mutum ya zauna ta ambaton Allah shi ne zikiri ba.
Eh to shi ma yana cikin ambatan.
Eh, ina nufin wato kar mutane su ɗauka shi kaɗai ne zikiri. Aka ce zikiri mutum ya ɗauka kawai wannan ne.
Yauwa, abubuwa ne, abubuwa ne suka ƙunsa da yawa.
Ashe abubuwa ne da yawa. Na'am, na'am, gaskiya ne.
Shi ya sa ma za ka samu cewa mutum ya yi hailala, ya yi tasbihi, ya yi kirari ga Allah Maɗaukakin Sarki, ya yi salati ga Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, ya karanta Alkur'ani, duk waɗannan zikiri ne.
Duk wannan zikiri.
Kuma Alkur'ani ma sunansa azzikir.
Ƙwarai kuwa.
Ya zo?
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Yawwa, wannan yana ɗaya daga cikin sunaye na Alƙur'ani, ba wai sifa ba.
Gaskiya ne. Mm.
Suna na Alƙur'ani da Allah Maɗaukin Sarki ya ambaci Alƙur'ani da shi.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim.
Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, gaskiya ne.
Na'am, gaskiya. Masha Allah.
Yawwa, kaga Allah Maɗaukin Sarki ya ambaci Alƙur'ani da suna mai azzikir.
Da zikir, ƙwarai kuwa.
To tun daga farkon sa har zuwa ƙarshen sa zikir ne.
Mm. Gaskiya ne.
Kuma Alƙur'ani da me ake karanta shi? Da harshe.
Da harshe, ƙwarai kuwa.
Da me ake tadabburinsa? Da ƙwaƙwalwa da tunani.
Da ƙwaƙwalwa. Duk dai
Yaya kuma ake misali aiwatar da shi? Da gaɓoɓi gaba ɗaya.
da gaɓɓai. Na'am.
Saboda haka duk gaba ɗaya waɗannan abubuwan in dai za ka yi aiki da Alƙur'ani, to wannan zikiri ne ka yi shi.
Mm. Wato gaba ɗaya jikinka ma aiki yake da gaskiya.
Da Alƙur'ani, da zikiri, zikiri yake yi, zikiri yake yi.
Da zikiri, da ƙwaƙwalwar, da harshen, da jikin gaba ɗaya.
Gaba ɗaya zai iya kasancewa ya zikiri gaba ɗaya.
Alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah.
Shi ya sa abin nan Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, ɗaya daga cikin manya manyan malaman hadisi, shi yake faɗa, yake cewa abin da ake nufi da zikir shine mutum ya zo da lafuzza wanda yake wato shari'a ta zo da su kuma ta kwaɗaitar a ce a faɗe su.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Shi kuma
Ya kawo wani abun nan kenan.
yawwa, eh, mutum ya zo da lafazi, ka ga ba iya abin nan ba iya tunowa ba ne nan wajen.
Ya zo da lafazin da shari'a ta zo da su. Ƙwarai da gaske.
A'a, mutum ya zo da lafazi, ma'ana ya furta lafazin da shari'a ta kwaɗaitar da cewa mutum ya yi wannan abun, ba iya ƙwaƙwalwa ba.
Ba iya ƙwaƙwalwarsa ba ce za ta yi aiki. Mm.
Shi yasa za mu ga cewa malamai idan suka tashi da za su yi rubutu akan al-azkar, kamar al-Imam Nawawi da ya tashi rubutu akan al-azkar, za mu ga cewa al'amura da yawa ya tattaro.
Na'am. Ne. Mm.
Kai ko mu misali yanzu aka ce azkarus saba wal masa, a cikin azkarus saba wal masa ɗin in ka duba za ka ga waɗansu addu'o'i ne, waɗansu wato kana abin nan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki ne, kana wato kwarzanta siffofinsa da girmansa.
Gaskiya ne. Na'am. Ai suna da yawa. Gaskiya. Ƙwarai kuwa. Haka. Ƙwarai da gaske.
Waɗansu sun ƙunshi abu kaza, waɗansu sun ƙunshi kambama Allah Maɗaukakin Sarki.
Ƙwarai da gaske.
To don haka duk waɗannan ana kiransu azkar, duk waɗannan zikiri ne.
Mm. Na'am.
Kamar yadda kuma mutum ya zama ya jajirce yana yin aiki babu ɗaga ƙafa akan wani abu na ɗa'a na biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki, sawa'un wannan abun wajibi ne ko kuma wannan abun mustahabbi ne, wannan ma zikiri ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kama a ce misali ka jajirce kawai karatun Ƙur'ani kake yi, to wannan zikiri kake yi.
Masha Allah.
Karatun hadisi kake yi.
Shi ma zikiri ne.
Eh, ka ɗauko littafi saboda ka ƙara ka koyi ilimi.
Muzakara.
Muzakara, eh, mudarasa ko muzakara, eh, wannan ma zikiri ne, zikiri ne.
Mudarasa, muzakara duk gashi nan dai. Na'am.
Ko kuma mutum ya zama yana nafila ta sallah, shi ma wannan zikiri ne. Saboda haka Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma inda yake cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa tanazzalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul mala'ika wa dhakarahumullahu fi man indahu.
Haka. Wa zakarahu Allah fi man indahu.
Eh, saboda su ma zikirin suka zauna suna yi.
Gaskiya ne. Na'am.
Ma'ana mutane ba su taɓa zama a cikin ɗaki daga ɗakunan Allah Maɗaukakin Sarki ba, suna karatun Alƙur'ani kuma suna yin mudarasarsa tsakaninsu, sai waɗannan abubuwan guda huɗu na ni'ima wato ya lalle ya dabaibaye su.
Mm.
Shine abin nan na farko, mala'iku ya zama sun kewaye su, su zama su ne suke abin nan suke tallafa su a cikin wannan al'amarin nasu.
Na'am. Mm-mm. Na'am. Mm.
Sannan kuma sakina za ta sauka gare su.
Nutsuwa.
Eh, nutsuwa.
Mm.
Tanazzalat alaihimus sakina.
Mm.
Sannan rahama za ta lulluɓe su. Allah kuma maɗaukin sarki zai ambace su a wajen wato mala'iku.
Wato shi mai ambaton Allah subhanahu wa ta'ala yana cikin ni'ima.
Yana cikin ni'imar Allah Maɗaukin Sarki.
Da irin waɗannan abubuwa guda huɗu za su su mamaye shi, ai ba zai fita daga, ba zai shiga cikin tashin hankali da garari ba.
Su lulluɓe mutum. To ko makaranta ce da ake koyar da ilimi, kai har wannan majalisin namu muna fatan ya zama Allah Maɗaukin Sarki ya ni'imta mu da wannan wato baiwa da kuma falala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Insha Allah. Na'am. Tunda shi ma tattaunawa ake a dangane da abin da ya shafi Ƙur'ani da ambaton Ubangiji ba ne.
Yawwa, abin da ya shafi Ƙur'ani shi ma kuma ambatan Allah ne.
Kuma gashi mun ɗauko ma ambaton Ubangiji.
Kuma ambatan Allah muke yawwa.
Ƙwarai da gaske.
Don haka wannan abubuwan da muke yi cewa rayuwa da Ƙur'ani ɗin Allah da zikiri ne muke yi.
Na'am. Allah ya sa ƙwarai. Na'am.
Zikiri ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka kada mutum ya taƙaita ma'anar zikiri akan cewa kawai misali ba mutum ya zama ya ambaci Allah da bakinsa kaɗai. A'a, duk waɗansu harakoki da mutum zai yi matuƙar yana yin biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki ne da wannan harkar, to tana cikin zikiri.
Mm. Duk ya shiga cikin sunan zikiri.
Zikirin Allah Maɗaukakin Sarki.
Matuƙar biyayya ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
Na'am.
Wato ko fitowa yayi daga gida ya tafi kasuwa, wajen aiki ya tafi kaza, abin da yake na biyayya yake yi ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya tafi kasuwa, na'am. Yauwa. To ai ba zai yi biyayya ba sai ya tuna da girman Allah Maɗaukakin Sarki. To wannan tunawar ita ce zikirin.
Na'am. Gaskiya ne.
Shi yasa ai ɗazun muka faɗi ayar da take cewa wato idan ya zama kana tare da waɗanda suke kutsawa cikin wato abin nan idan ka gansu waɗanda suke kutsawa cikin ayoyin Allah wajen yin abubuwa na ba daidai ba, to sai aka ce kada ka tashi.
Haka, haka. Haka. Fala taqul mahum.
Aw kai ka tashi kai ka ƙyale su.
Kada ka, fala taqul mahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi.
Yawwa, hatta ya khudu fi hadithin ghairi.
Gaskiya ne.
Kaga aka ce to amma idan shaiɗan ya mantar da kai fa ba da zikira ma alƙaumi zalimi, saboda wannan tunuwar da za ka yi wannan zikiri ne, zikiri ne Allah Maɗaukin Sarki.
In ma yunsiyannaka shaytanu fala taqul ba'da dhikra. Malam. Gashi ba maki ma zaman hira aka yi.
Eh, gashi zaman hira ma aka yi.
Eh, aka zo aka kutsa cikin wani abun da ba shi kenan ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Na'am.
Kaga ai misali muna da kafaratul majlis ma.
Haka.
Hira ce za ku yi watakila ta duniya wannan sai ya zama kayi kafaratul majlis.
Haka.
Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sai wannan ya zama maka kankara da duk wani abu wanda aka yi na hayaniya a wannan zaman wanda Allah Maɗaukin Sarki ba zai yarda da Allah ba.
Masha Allah.
Saboda haka mutum zai iya zama rayuwarsa gaba ɗaya zikiri ne, ya ɗauke ta zikiri gaba ɗaya.
Matuƙar biyayya yake ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Matuƙar biyayya ga Allah Maɗaukin Sarki yake.
In ko aka san haka yake, to dama ba ina ji shi sa aka ce can fala taqud kamar yadda ka kawo.
Yawwa. To wannan kuma shi ma wa aksuhu, yawwa, wa aksuhu bi aksihi.
Gaskiya.
Ƙwarai kuwa.
Allah saka da alkhairi. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da shirin rayuwa da Alkur'ani tare da Dr.
Amin, masha Allah.
Aminu Ismail. Alhamdulillah, insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, in mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Alhamdulillah, barkanmu dawowa hutun rabin lokaci tare da shirinmu na rayuwa da Alkur'ani. Muna tattauna da Dr. Aminu Ismail kamar da kuka ji ko kuka gani tun ɗazu. Mun fara kuma tattauna ne a cikin matashiyar da malai mana wala zikirullahi akbar, wato ambatan Allah subhanahu wa ta'ala shi fi girma.
Na'am.
Kuma malam ya ɗauko mana bayani ma tarihi kawai na ga aka yi, ba mu je ga muhimmancin shi zikiri ɗin ba.
Na'am.
To ko malam mu tsallaka mu je,
Sai lokaci ya gaskiya gwara mu shiga saboda kamata ya mu karkare maganar.
ƙwarai da gaske. To insha Allah.
Yawwa, eh.
To malam, me muhimmancin zikiri ga ɗan adam?
To ina ganin a bayaninmu da muka yi na ta'arifi, duk wani wanda yake ya saurara da kunne na basira zai fahimci cewa lallai zikiri rayuwa ne ma gaba ɗaya.
Eh, eh, gaskiya ne. Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Ma'ana rayuwa har so ake zama wato rayuwar musulmi gaba ɗaya zikiri ce.
Tun da gashi ƙwaƙwalwa ta yi, harshe ya yi, gaɓɓai su yi, kaga ai gaba ɗaya, ƙwarai da gaske.
Yawwa, harshe yayi, gaɓɓai su yi gaba ɗaya. Duk wata biyayya da aka ambata na Allah Maɗaukin Sarki, zikirin Allah Maɗaukin Sarki ne.
Gaskiya ne, ƙwarai ne.
Mutum zai iya mai da shi wato zikiri.
Gaskiya ne. Mm.
Shi ya sa ma za mu ga cewa ɗaya daga cikin wato ayoyi masu mahimmanci da suka zo akan da suke nuna mahimmancin zikiri, inda Allah Maɗaukin Sarki yake nuna sakamakon wanda ya yi wannan. Yake cewa fadhkuruni azkurkum,
Azkurkum. Fazkuruni azkurkum.
ku ambace ni zan ambace ku.
Na'am.
Ko ambace ni zan ambace shi.
Na'am.
Yasa aka samu wani tabi'i, Thabitul Bunani, yake faɗa yake cewa ni na san lokacin da Allah Maɗaukin Sarki yake tunawa da ni ko kuma yake ambatona.
Shine faz. Eh. Na'am.
Sai almajiransa ya zama hankalinsu suka ji wani abun haka ba wai.
Na'am. A su ji annaban barakwai. Eh, kamar, to ya za ka yi haka?
Ya za ka ce ka san lokacin da Allah yake ambatanka?
Na'am.
Shi ne sai yake cewa yi mana na sani lokacin da suka gama wannan abun. Sai yake cewa saboda Allah Maɗaukin Sarki ya ce na san lokacin shine idan na ambace shi to zai ambace ni.
Shi ƙwarai kuwa.
Tunda Allah Maɗaukin Sarki ya ce fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku.
Na'am. Na'am. Wato kaga daga mutum ya ambaci Allah shi, masha Allah.
Ka kenan me? Allah Maɗaukin Sarki zai ambace shi. Shi yasa ya zo ya hadisin qudsi, idza zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairun min.
Ay salamullah.
In a cikin jama'a yayi, in shi kaɗai ne Allah Maɗaukin Sarki zai ambace shi ma.
Na'am.
Idza zakarahu fi nafsi, Allah Maɗaukin Sarki shi ma zai ambace shi fi nafsi.
Ha.
Idan kuma ya zama ya ambace shi a cikin mala, cikin jama'a, to shi ma Allah zai ambace shi cikin jama'ar da sun fi waɗancan jama'ar da ya ambata shi bawa, sun fi su alheri.
Eh. Haka.
To haka
Wato ta ko'ina mutum yana tare da alkhairi.
Allah Maɗaukin Sarki ninka masa zai yi.
Ko kai kai kaɗai, ko kai kai kaɗai, ko kai ci.
Ko kai kai kaɗai ko kuma ka yi abin nan. Wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu.
Ya salamullah.
Kaga da mutumin da zai zama ya tuno da Allah Maɗaukin Sarki yana shi kaɗai, sai ya zama idanunsa sun kwararar da wato hawaye.
Yes. Hawaye.
Wannan yana cikin wanda Allah Maɗaukin Sarki zai lulluɓe su a inuwa a harshen sa ranar alkiyama.
Ya salam.
Wannan guda bakwai da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata.
Ya salam. Wato duk wannan muhimmanci ne na yana nuna mana muhimmanci irin na zikiri.
Eh, mahimmancin wannan abun. Sannan kuma za mu ga cewa duk arkan ɗin nan da muka gani suna tafiya ne tare da zikirin Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am.
Wanda muka yi bayanin su a shirye-shiryen da suka gabata, su sallah, su zakka, su azumi, su hajji.
Su sallah, su zakka, su azumi. Na'am.
Musamman ma aikin hajji idan muka ɗauka, za mu ga cewa fa'iza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'aril haram.
Lalle fa. Fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum haka.
Yawwa, wadhkuruhu kama hadakum. Ka gani, idan kuka komo daga Arafa, to ku ambaci Allah Maɗaukakin Sarki saboda shiryar da ku da yi da datar da ku da yi.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Sannan kuma za mu ga cewa duk wani motsi da mai aikin hajji zai yi ambatan Allah ne.
Mm. Gaskiya ne.
Har jifa da zai yi, da aka ce jifan shaiɗan ko da ake cewa jifan jamarat, jifan shaiɗan.
Ana ta talbiya, ana ta wane, eh. Ƙwarai.
To aka ga duk tsakuwa da zaka jefa zikirin Allah Maɗaukakin Sarki kake yi.
Ya salam. Mm.
Ko sai ka ambaci Allah ka ce Allahu Akbar sannan ka jefa.
Tunda sai an ambaci Allah a jefa. Ƙwarai. Ya salam.
Haka ma duk ɗawafi da zaka yi, ka gani ambatan Allah Maɗaukakin Sarki ne.
Gaskiya ne.
Saboda dama ɗawafin da kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an shar'anta ɗawafin ne saboda me?
Sallallahu alaihi wasallam.
Iqamatan li zikrillahi ta'ala. Saboda tsayar da ambatan Allah Maɗaukakin Sarki da zikirin Allah.
Mm. Ba wai haka kawai mutum ya je ta kewaye ɗakin Allah, eh, akwai wani abu.
Eh, ba kewayewa ba kaɗai. To ko addu'a kake yi Allah ya baka wani abu ta buƙatarka, zikiri ne, zikirin Allah Maɗaukakin Sarki ne shi ma.
Mm. Shi ba dai ambata. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm. Ƙwarai.
Saboda haka da abin nan za mu ga cewa bayan wato an yi gumurzu na yaƙi ma, mutum ya samu ya yi sallah, Allah yake cewa fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum.
Mm. Fadhkurullaha wa qu'udan fa idza itma'anantum.
Yawwa, fa aqimus salata, yake cewa idan kuka idar da sallah to ku ambaci Allah Maɗaukakin Sarki kuna tsaye, kuna zaune, kuma kuna kan kuyabanku.
Eh, fa
Shi ne Abdullahi bin Abbas ya bayyana abin ma sosai, yake cewa wato dare da rana, a tudu da kogi, a tafiye da kuma zaman gida, a lokacin da kake wadata da lokacin da kake cikin talauci, lokacin da kake rashin lafiya, lokacin da kake abin nan cikin ƙoshin lafiya, a ambaci Allah Maɗaukakin Sarki a fili ko kuma a ɓoye.
Mm. Mm. Iza ambaci Allah. Mm.
Duk gaba ɗaya abin da wannan ayar take faɗa kenan.
Na'am. Alhamdulillah.
A wata ayar kuma yake cewa wala zikrullahi akbar, wanda shine ita ce matashiyar ayar a wannan abin nan ɗin, wannan maudu'in namu.
Wannan mawdu'i nan ba, eh,
To wala zikrullahi akbar me kenan? Tunda shi aka yi abin nan, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
min kitabi wa aqimis salah. Inna salata wala dhikrullahi.
Hakika sallah tana yin hani daga alfahsha da kuma abun ƙi. Sai yake cewa me? Wala zikrullahi akbar.
Wala dhikrullahi akbar. Na'am.
To akwai fuska guda biyu wajen fassarar.
Na'am. Mm.
Abdullahi bin Abbas yake fassara yake cewa wala zikrullahi lakum abin nan akbaru min zikrikum iyyahu. Ma'ana ambatan da Allah zai yi muku ya fi ambatan da ku za ku yi masa.
Na'am. Na'am. Da ya ce can fadhkuruni azkurkum.
Yawwa, azkurkum. To nan ma wala zikrullahi akbar.
Eh.
Ma'ana zikrullahi ta'ala lakum a'zamu min zikrikum iyyahu.
Akbaru min, na'am. Ya salam. A ƙwarai kuwa.
Ambatan da Allah Maɗaukin Sarki zai yi muku ya fi ambatan da ku za ku yi masa.
Ƙwarai. Ya salam.
Wala zikrullahi akbar.
Nan da kai in ka ambace shi kai kaɗai a cikin nan, wa ma ya san ka yi?
Wata fuskar kuma yake cewa aha zai ambata, yawwa, ka gani?
Shi ko Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace ka ai.
Lallai kam ambatan da idan mutum Allah ya ambace shi
Wai ta Bahaushe ya ce wai ka so a so ka ai shine so.
lallai kam.
Kai ba a karɓa ba. Ai kaga kayi ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske, amma an kai kuma aka karɓa har aka yi maka lalle fa wannan zikirullahi akbaru.
Mutum ya yi aikin baban giwa kenan sosai. Wala zikrullahi akbar.
Na'am.
To wannan fuska ta farko kenan.
Na'am. Na'am.
Fuska ta biyu suke cewa wato zikirin Allah Maɗaukakin Sarki shi ya fi komai girma aiki wato a cikin duk ayyukan da za ka yi, wata ibada da za ka yi wa Allah Maɗaukakin Sarki.
Shi ambaton Allah ya fi girma.
Eh, to saboda ai ya ƙunshi abubuwan da yawa.
Gaskiya ne.
Sallar ma zikiri ce gaba ɗaya. To waɗannan su ne kusan abun nan a waɗansu da suke nuna me girma da muhimmanci na zikiri.
Muhimmanci.
In ba haka ba kuwa wannan kaga littattafai ne manya-manya aka wallafa su.
Gaskiya. To akramakallah, menene ya taya zan yi ko kuma za a yi haƙiƙance yin ambaton Allah cikin rayuwar ɗan adam?
Ma'ana mutum ya rayuwa da Ƙur'ani kenan cikin zikiri.
Ya yi rayuwa da yawa cikin zikiri, tunda kaga ba lalle ba ne ce kullum cikin karatun Qur'ani, ba maki tuƙi yake, ba maki ko wani abun ko aikin ofis.
Ai abubuwa ne da yawan gaske. Haka, haka ne.
To amma kuma ya za a yi a ce kullum cikin ambaton Allah?
Abin koyin mu babba shine Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam haka.
Kana khuluquhul Qur'an.
Gaskiya ne.
Yawwa, Alqur'ani gaba ɗaya shine ɗabi'arsa, ita ce halayyarsa. Kuma Hadisi ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yadhkurullaha ala kulli ahyanihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Duk ba lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba cikin ambaton Allah madaukakin sarki yake ba. To amma kuma za mu ga shi ne ya shiryar da al'umma, shi ya kira su, shi ya yi yaƙe-yaƙe, shi ya yi duk waɗansu abu, shi ne tare da iyalansa, shi ne tare da a cikin gida, shi yake taya iyalansa aiki, shi yake waye da sauransu.
Shi ne alƙali, shi ne liman, shi ne haka. Ya salamu wallahi.
To kuma yadhkurullah ala kulli ahyani la yaftiru an dhikrillah.
Ya salamu wallahi. Aiki.
Ma'ana gaba ɗaya ambaton Allah maɗaukin sarki ita ce rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka mutum yana so ya tabbatar da haka, ya nemi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyi da ita.
Wani zai ce to ai shi annabi ne.
Na'am, ina ma ba za ka iya irin nasa gaba ɗaya ba ai, amma kuma ai kwaikwayo kake ai, saddidu wa qaribu.
Wani zai ce to ai shi annabi ne. Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Mutum yana ciza, yana hura, yana iya wanda zai iya kwasa. Yawwa.
Ƙwarai da gaske.
Ɗaya daga cikin hanyoyin da mutum zai tabbatar da zikiri a rayuwarsa, ya zama yana rayuwa tare da Ƙur'ani, ya riƙa ribatar wato lokuta na jira.
Eh. Lokuta na jira kamar
Eh, na jira. Yanzu misali in mutum ya je asibiti yana jira ko baya jira kafin likita ya gan shi?
a jira kai awanni za a yi.
To wannan lokacin ba ka yin komai, ambaton Allah Maɗaukakin sarki.
Wani sai likita ya yi tagumi.
To wannan tagumin ma ai likita yake jira.
Ya aka yi ce likita ke jira.
To wannan sai mutum ya ribaci wannan lokacin.
Na'am.
Ko banki, wani abu wata mu'amala ta haɗa mutum da banki, yaya?
So sai kuwa kaga mutane cako-cako a kan layi. An yi a ce ai ba data, ba network.
Ana layi kafin a zo kanka. To kafin a zo kanka kada ka zauna kana hayaniya tare da mutane. Ribaci wannan lokacin wajen ambatan Allah Maɗaukakin sarki.
Kaga kuwa daga nan fa sai ka ga rigima ta ɓarke tsakanin mutane a layi saboda ba a ambaci Allah ba.
Sai kuma rigima ta ɓarke ƙwarai kuwa. Eh.
Sai ga an koma wannan ne a layi, wannan ne sai ka ga
Mutum yana ana kuma wannan ai a wani abun ya zo ya kaure, to kai kuma kana ambatan Allah.
ƙwarai da gaske.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa duk komai. Amma za mu ga cewa sahabbai suna ƙirga a zama guda ɗaya zai yi istighfari sau 70 ko sau 100. Zama guda ɗaya yanzu kamar majalisi da muke ciki.
Wato da a ce ana ambaton Allah da duk wani abun da wuya kaga sun faru.
Ba za ma su faru ba ai, saboda kana da wani aikin da yake gabanka.
Gaskiya ne.
Wani kuma misali kamar misali ku masu tilawa, kawai sai mutum kawai ya ɗauko abun nan ya yi ta tilawarsa, ya yi ta tilawarsa, in ma tadabburi zai yi tadabburinsa a wannan lokacin.
A karmakalla. Sai ta yi. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Haka ma misali a abubuwa na ɓata lokaci, kamar a ce kana cikin tafiya ka samu hold up wanda kafin a warware shi, to maimakon kai ta faɗan baƙaƙen maganganu kana ganin cewa yauwa, yauwa, to maimakon mutum ya shagaltar da kansa da wannan sai ya ambaci Allah Maɗaukakin sarki.
Shi ma a nan a titi ƙwarai kuwa ana samu. Daga nan mutum ya fito ya ta rigima ya ta yi wai waye tare mana hanya kaza. Sai ya zama sa a mota ta ambata Allah. Ya salamu wallahi. Gaskiya ne.
Waɗanda za su taimaka masa kuma wajen wannan samun abokai na gari.
Na'am.
Wannan shine ɗaya daga cikin manya manyan abu.
To a karmakalla na ga fa ana ta hararata da lokaci.
Eh to ina ganin ai da hakan dai za mu karkare maganar, in ya so Allah yadda in wani abun ya taso a tarfa waɗansu abubuwan ba.
Gashi kuma haka dai za mu haƙura ko in an samu wata lokacin a abin nan. To Allah saka da alkhairi, muna godiya ƙwarai Dr.
Amin masha Allah.
Amin Ismail muke tare da shi cikin wannan shiri na rayuwa da Alƙur'ani. Sai dai kuma lokaci ya riga ya mana halin nasa, dole mu yi karkare a daidai wannan lokaci tare da Malam zai mana sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a madadin hukumar Afirka TV 3 da kuma dukkan injiniyoyi da ni kaina da gabatar Habibu Usman Muhammad da ke cewa sai a wani shiri sai mu tara insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.